Barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics, a inda za mu ci gaba da magana akan basics of calculations kashi na biyu. A wannan darasi din za mu bayani ne akan fraction, shi ma kashi na biyu. A darasin da ya gabata na fraction, ko kuma wannan jerin darussan, mun yi bayani akan menene fraction, ya ake samun fraction a yanayi na yau da gobe ko kuma a cikin rayuwarmu, sannan menene yake idan an haɗa abubuwan da aka watsar. A wannan darasi kuma za mu yi ƙoƙari mu koyi addition in fraction. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Kamar yadda muka yi a baya, muka ce addition na nufin haɗawa. Ma'ana ka ɗauki wani abu ka haɗa da wani abun, kamar misali a ce a ɗauki ɗaya a haɗa da biyu, 1 plus 2 muka ce is equal to 3 misali. Idan fraction ne kuma ya za mu yi? A wannan mataki ne muke buƙatan shigowa, ko kuma in ce ɗauki na LCM. Bari mu ɗauki misali da irin misalan da za mu iya masu sauƙi. Kamar yanzu kai ne aka zo aka ce maka 1 over 2 plus 1 over 2. Idan mu manta ba, a darasin da ya gabata muka ce is equal to 1. To amma ya aka ya ka samu is equal to 1 ɗin nan? Shine muke so mu tabbatar yanzu. Kuma har yanzu mun sani inda da hoton zane ne, muka ce wannan rabi a zo haɗa da wannan rabi, tabbas zai zo zama cikakken ɗaya haka. To a ɓangaren lissafi, idan ka iya haɗa mai sauƙi a haka, to idan ya zama na nambobin nan sun kai wani adadin da ba za ka iya processing nashi da sauƙi a kanka ba, ya za ka yi? Hakan ne ya sa muke nemo hanyar za ta yi mana a kowane irin hali ko yanayi. Wannan hanyar ita ce hanyar amfani da LCM. Misali shine kamar haka. Idan an baka 1 over 2 plus 1 over 2, yadda za ka yi shine, ko kuma aka baka abu dai wanda ya kama da haka, za ka duba wani namba ne a ƙasa, wani namba ne a ƙasa a ɗayan ɓangaren ma. Ma'ana cikin abun da aka baka guda biyun, za ka dubi namban da ke ƙasa duka, sai ka ce bari in nemo LCM na wa'innan nambobi ɗin. Idan na nemo LCM na waɗannan nambobi biyu, zan zo in samu 2 ne shine LCM ɗin. To sai in yi 2 a haka, sai in zana layi kamar haka. Wannan abun da ke saman nan za mu je mu nemo yanzu. Sai mu ce wannan namban da ke ƙasan nan za a yi divide by number da ke nan. Ma'ana wannan namba LCM namu ɗin nan yanzu shine zai zama na denominator a matsayin ko kuma a wurin ansa. Misali, in mun samu ansar mu a ƙarshe, wannan na ƙasan nan, ko kuma in ce LCM ɗin nan, shine zai zama mana denominator. To yanzu aka ce denominator nan, ko kuma in ce LCM namun ɗin, divide by wannan denominator farko, sai ka ce 2 divide by 2, za mu samu 1. Idan muka samu 1 ɗin, ba za mu rubuta a matsayin ansa ba, sai mu ce kai tsaye mu yi times abin da ke saman nan kuma menene. To sai mu ce 1 times abin da ke sama. Ma'ana yanzu ba 2 muke ƙoƙarin cewa multiply by 1 ba, muna ƙoƙarin cewa 2 divide by 2 za mu samu 1. 1 ɗin ma'ana answer multiply by 1, sai mu zo mu samu 1 ne gaba ɗaya a matsayin ansa. Sai mu ɗauko 1 ɗin answer, sai mu rubuta a nan. Kaga muna da 1. Yanzu mun gama da gidan nan gaba ɗaya. Sai kuma mu zo gida na gaba, amma kafin nan akwai plus sign, sai mu rubuta plus sign namu a nan. Sai mu ce kuma wannan 2 ɗin divide by denominator na nan, za mu zo mu samu 1. 1 times 1 a sama zai zo ya zama muna da 1. A ƙarshe za mu ga muna da a ƙarshe mun gama da wannan kenan. To sai mu zo mu dubo ansar mu, mana sai mu zo mu warware wannan. So in mun warware wannan, za mu zo mu samu a 1 plus 1 a sama, ma'ana 1 plus 1 wa'innan a sama za zama 2. Wannan 2 ɗin nan kuma da ke ƙasan nan sai mu rubuta shi, ko kuma in rubuta maka shi a haka, sai in ce a bari in ɗauko wannan 2 ɗin in aje shi a farko, sai in ce 2, ga division sign a sama. A saman shi mun san akwai 1 plus 1. Kaga 1 plus 1 shine 2. Daga ƙarshe za mu gane 2 plus 2 over 2 kuma zai zama is equal to 1, kamar yadda dai muka yi A cancellation wanda muka ce mu je mu duba. So in mun duba, kaga yanzu 1 over 1, 1 over 2 plus 1 over 2 is equal to 1, final answer, kamar dai da suka nuna mana a wannan wuri. To, wannan addition na 1 over 2 kenan. Bari mu je kuma wurin 1 over 3. Mun tabbatar da cewa 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 is equal to 1 shi ma. To, amma yanzu mu tsaya mu bar wannan tun da ya zama har kashi uku. Bari mu ɗauki iya 1 over 3 guda biyu. Idan muka ɗauki 1 over 3 plus 1 over 3 a matsayin abin da za mu gwada, sai mu ce a 1 over 3 plus 1 over 3. Sai mu ce mu nemo LCM namu a farko. LCM namu za mu je mu samu 3 ne. Ba za mu nuna yadda ake neman LCM a wannan darasi ba, domin a wancan darasi ɗin mun yi bayanin komai. So yana ɗaya daga cikin abin da muka ce mutum ya je duba. Sai mu ce mun sa LCM namu, sai mu ja layi a sama, sai mu ce LCM namu divide by wannan, ma'ana 3 divide by 3, za mu samu 1 direct. Sai mu ce 1 times abin da ke saman nan, sai mu ga a 1 ne shi ma. Sai mu ce 1 times 1 a sama, za mu samu is equal to 1. Sai mu zo mu rubuta answer mu nan, sai mu ɗauko plus sign ƙasa mu rubuta, sai mu ce a plus. Saura mu jira abu na gaba, sai mu ce 3 divided by 3, za mu zo mu samu 1 ne. Sai mu yi times abin da ke sama, wanda zai zama shi ma answer zai zama is equal to 1. Ƙarshe muna da is equal to 2 over 3, ma'ana waɗannan za su bada 2 a sama, ƙasan nan zai bada a dama 3 ne kawai mun kawo shi ne. To, wayannan su ne hanyoyin za mu bi mu yi addition in fraction. Wannan ya nuna maka ashe ba kullum ne idan kai division in fraction za ka zo ka kare da whole number ba. Ma'ana kamar yadda muka yi 1 over 2 da 1 over 2, mun zo mun kare ne da 1 a matsayin answer mu. Amma a nan kuma muka duba da muka yi 1 over 3 plus 1 over 3, mun zo mun kare da 2 over 3 a matsayin answer. Amma da za mu duba a gaba shine a 3 over 4, mu ce plus a 2 over 4, ko kuma bari mu ce plus 1 over 4. Idan muka ba da wannan, sai mu je mu nemi LCM a farko. LCM ɗin za mu zo mu samu 4 ne. Sai mu ja layi a sama, sai mu ce a za mu nemi answer za mu sa a nan kenan. Sai mu ce LCM divided by wannan zai zama 1. 1 times na sama zai zama 3, ma'ana 1 times 3 yanzu zai zama 3. Ya mu rubuta 3 a matsayin ansa. Wannan mu sauke shi a nan, sai muna da plus. Sai mu ce to yanzu namba na gaba, mana mun gama da wannan yanzu, mun gama da plus ma tun da mun riga mun rubuta shi. Sai kuma mu je mataki na gaba kuma na ƙarshe wannan, sai mu ce LCM namu divide by 4 ɗin nan muna da 1. 1 times na saman nan muna da 1 har yanzu, don haka muna da 1. So sai in ce equal sign, sai in ɗauko 4 ɗin nan in rubuta shi a ƙasa, tun da shine zai zama denominator an samu kamar yadda muka faɗa a baya. Sai mu ja mishi layi a sama, sai mu ce to 3 wannan kenan, 3 plus 1, kaga muna da 4. To, 4 over 4 kuma is equal to 1 a matsayin ansa. Mun gama. Misali na gaba da za mu duba shine kamar haka, wanda zai dan ba mu dan caji, ko kuma zai dan caje mana kai, ko kuma zai dan kawo mana challenge ne kamar haka: 2 over 5, sai mu ce plus a 3 over, mu ce nan ba kamar, bari mu ce 5 ɗin har yanzu. Sai mu nemo LCM, mu ce LCM zai zama 5, dalilin duka wurin 5 ne. Sai mu ja layi a sama, sai mu ce 5 divided by 5 muna da 1. 1 times 2 a sama muna da 2, domin 1 times 2 zai zama 2 ne. Sai muna da 2. Kaga mun gama da gidan nan gabaki ɗaya. To, sai mu tsallake wurin plus sign, sai mu sauke plus sign, sai mu ce to plus namu a nan. Sai mu ce to Saura wannan gida, 5 divided by 5, sai muna da 1, 1 times 3 a sama muna da 3, don haka muna da plus 3. Daga ƙarshe muna da sama muna da 2 plus 3 nan, sai muna da, bari mu sauke 5 namu tukuna ana ƙasa, sai muna da 5, 2 plus 3 kaga is equal to 5, 5 over 5 kuma sai zama is equal to 1. Wannan misali kenan. Misali na gaba kuma shine inda muka zo muka samu 1 over 4 plus 2 over 3. Idan muka samu wannan, shi LCM na wannan zai zama 12 ne. Ya aka na samu 12 a matsayin LCM? Wannan sai ka je ka bincika wancan darasi da muka ce a je a duba. So idan ka samu LCM a haka, sai ka ce 12 divided by 4, za ka samu 3. Idan ka ce 3 times 1 a sama, kaga kana da 3, kana da 3 a nan. Sai kuma ka zo, mana ka gama da wannan wurin yanzu, sai ka zo wurin plus sign, sai ka sauke shi ƙasa, kana da plus. Sai ka ce kuma 12 divided by 3, kana da 4, 4 times 2 a sama, kana da 8. So kana da 8 a matsayin ansa nan. Sai ka ce equal sign, ma'ana yanzu ka gama da waɗannan, saura ƙasa, kai processing na ƙasa, sai ka ce 3 plus 8, kana da 11. 11 plus 11 kuma over 12 ne, ma'ana wannan kawai za ka rubuta shi a can. So kaga mun gama da wannan ma. Me muka yi? Muka ce 12 divided by 4 ya ba mu 3. Ba mu tsaya ba, sai muka ce 3 times wannan, muna da 3 har yanzu. Sai muka ce, muka rubuta 3 a nan a matsayin ansa, sai muka ce kuma plus sign namu ya zo ƙasa. Ya nuna yanzu mun gama da gidan nan gaba ɗayansu, saura wannan. Sai mu ce 12 divided by 3, kana da 4, 4 times abin da ka samu a sama, 2 kenan, sai mu sa 8. Kada mu manta, nan 2 muka samu, dole muka yi da 2, amma a nan 1 muka samu, dole mu yi times 1 ne kaɗai. Kuma abin za mu tuna shi ne, nan divide by ne, nan kuma multiply by ne. Idan ka gama kuma, saman nan plus ne. So mun zo mun kare da ansan 11 over 12. A misalin mu na gaba shine kamar haka: muna da 2 over 5, sai mu ce plus 1 over 3. Idan muka samu abu kamar haka, za mu je mu dubi LCM. LCM namu anan zai zama 15. Yau ma dai, ya aka yi muka samu 15? Sai ka je ka ga wancan darasi ɗin, sai baka ansa. Sai ka ce, ka ja layi a sama, sai mu ce 15 divided by 5, muna da 3. 3 times 2, muna da 6. Sai mu ce 6 plus, mana za mu sauko wannan plus namu a ƙasa. So kaga yanzu wa'innan ne kaɗai suka rage. Sai mu ce, ko kuma ce gidan can ne ya rage, sai mu ce 15 divided by 3, muna da 5. 5 times 1, muna da 5 ɗin har yanzu. Ka tuna nan da muka ce 15 divided by 5, mun samu 3 ne. Da muka yi 3 times 2 ne muka samu 6. Amma a nan kuma da muka ce 15 divided by 3, mun samu 5 ne. Dalili da 1 ne a sama bai canza mana ansar mu ba, ya zama 5 times 1 ya zama har yanzu da 5 ne. To kada ka zo ka je ka dinga cewa ai daga ka riga ka samu abun da kai anan, ba sai ka yi na sama ba, dalili da duk abu da yake bayarwa. Hakan za ka yi kuskure. Haka kuma kar ka zo nan ka ce tun da ai in an yi da na sama kawai wani ke bayarwa, me yasa nan ya ba da 2? Kaga ba za kaga ka samu ansar tambaya, kuma ba za ka zo ka ce a'a, sam ya kamata ya ba da 1 ne ba. So shi yasa na nuna maka su dalla dalla. To a nan abun da za ka yi, sai ka sa equal sign, equal sign a nan, sai ka ɗauki 15 ɗin nan ka kai shi. So in ka kai 15 ɗin nan, kana da 15 haka, sai nan kana da 6 plus 5. Idan ka haɗa, za ka zo ka ga kana da 11. So answer 11 over 15. To a misali na gaba kuma za mu koya maka inda za ka haɗa nambobi da suka zo fiye da biyu. Nan iya nambobi biyu kan muke bayarwa, wannan da wannan. Yanzu kuma za mu ba da fiye da biyu. Misali, kai ne ka zo ka samu nambobi kamar haka: 2 over 5, Plus 1 over, misali mu ce 3 plus 3 over 5. So anan dukansu LCM nasu 15 ne. Kawai za ka ja layi a saman 15, sai ka ce 15 divided by 5 kana da 3, sai ka ce 3 kuma times 2 na sama kana da 6. Sai kuma ka zo ka sa plus sign ɗin nan na gaba, sai ka zo ka ce to 15 divided by 3 kana da 5, 5 times 1 na sama kana da 5 ɗin har yanzu. Sai ka zo ka sa plus sign ɗin nan har yanzu, ci gaba. Sai ka ce to 15 divided by 5 kana da 3, 3 times 3 a sama kaga kana da 9. So yanzu abun za ka shi ne sai ka ja equal sign, sai ka ce to 15 a ƙasan nan already, ma'ana dole a sa shi, sai mu ce 15 is already here. So now then add 6 plus 5 plus 9, kana da 6 plus 5 kana da 11, 11 plus 9 kana da 20. So kana da 20 nan, sai ka ce yanzu tunda har na samu 20, ai in muka duba za mu ga za mu iya yin cancellation kamar dai da muke yi a baya. Daga nan za ka ce is equal to 5 into 20 muna da 4, then 5 into 15 muna da 3. So muna da 4 over 3 a matsayin ansa. Amma akwai abin da za mu koyar a gaba, za ka zo ka gane ka ce ai 4 over 3 nan ma akwai yadda ake juya shi. Yadda ake juya shi ko shi ne za ka ce one whole number 1 over 3. Amma za mu yi bayani a darasi ko kuma in ce a darasi na gaba. To yanzu dai daga yadda nake yin waɗannan ababe za ka gane kawai abu ɗaya ne mai muhimmanci kake da buƙata, shine LCM. In ka samu LCM, tabbas za ka iya yin calculation na fraction da yawa. So don haka yanzu ina mai jan hankalinka da mai baka shawara ka je ka haddace yadda ake samun LCM, sannan kuma ka haddace step ɗin da ake cewa wannan times wannan, ai divide by wancan, ai y y y da sauransu nan. Dole ka riƙe su domin ko ɗaya ka ɓata yi zai zama na za ka samu ansa ba daidai ba. Misali a ce a kai ne a mashin ko kuma ce mota, sai ka ce ai ka ɓata yin kwana ɗaya. Tun da ka tashi tafiya sai kawai ka ɓata yin kwana ɗaya ne, shi kwanan can baka yi shi ba, ka tafi straight. So kaga sai mu ce baka iso inda kake da buƙatan zuwa ba. Kamar yadda muke ta yin wannan mathematics ɗin nan, ko kuma in ce muke ta wannan fraction ɗin, ba wai kawai dole mu ƙuntata kanmu a iyakan nambobi da suka zama kaɗan ne ba. A'a, mukan iya yin nambobi da yawa. Misali sai yanzu in ce maka a 25, sai mu ce divide by sai mu ce 27, sai mu tsaya a haka. Sai mu ce plus 100 and misali mu ce 4 divide by in kira namba kamar mu ce 135. Sai mu ce to menene LCM namu anan? LCM namu anan zai zama 135 ɗin ne. Sai mu ce to 135 divided by 27 za mu zo mu samu 5. Sai mu ce 5 times 25 muna da 125. Idan muka samu wannan, kaga mun gama da gidan nan. Sai mu je mu ce plus sign namu a nan, sannan mu ce 135 divided by 135 a nan haka za mu samu 1. 1 times na saman nan still same number. Sai mu ce 104. To yanzu abin da za mu yi shine za mu yi 125 plus 104. Idan muka yi 125 plus 104, ansar da muka samu duka zai zama ƙarƙashin wannan LCM namun nan. Sai muna da 135, komi ya zo a samansa. Idan muka yi haka, za mu zo mu samu ansar mu nan na sama a matsayin 2 2 9. So yanzu muna da 229 divided by 135. Wannan shine ƙarshen lissafin. Kuma daga nan do akwai abin da za ka ƙara iya yi, amma Zai fi daɗi idan muka koyar a darasi na gaba. Amma dai za mu iya rubuta muku shi kamar haka. Za ka yi cewa is one whole number 94 over 135. Kuma kamar yadda muka yi nan, komin yawan nambobi kawai za ka riƙa bin wannan layin da muka yi a layawa tun farko, ko mun ce da muka yi shi tun farko. Misali, yanzu a ce ka zo ka samu nambobin da suka kai biyar, ka zo ka samu 1 over, misali bari mu ce 5 plus 2 over 3 plus misali mu ce 3 over 20, ko kuma bari mu ce 21. Sannan misali abubuwa dai da yawa haka, kawai za ka nemo LCM ne, sai ka riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya kana ciccire wanda ya kamata ka cire. Bari ma mu ce to a ce ma na ƙasan nan ya kai 30, mu ce 30, sai a ce plus 1 over 15. Duka ka zo ka samu wannan abu kamar haka, kawai za ka nemo LCM nasu. LCM nasu a nan shine 30. Kada ka ruɗe ko kuma kada ka ga kaman a numban da ya fi girma wai shine zai zama LCM. LCM ba wai numban da ya fi girma a cikin nambobin ba ne, yadda ake neman shi wata hanyar ne daban. So a nan sai mu ce LCM namu 30, sai mu ja layi a sama, mu jira abubuwan da su zauna a saman nan. Sai mu ce 30 divided by 5, kaga muna da 6, 6 times 1, kaga muna da 6. Sai mu sa plus sign namu a nan, sai mu ce 30 divided by 3, kaga muna da 10, 10 plus 10 times 2 na saman wannan kenan zai zama 20. So sai mu ce plus sign namu, sai mu ce 30 divided by 30, muna da 1, 1 times 3, kaga muna da 3 namu. Sai kuma mu ce 30 divided by 15 a nan, bayan mun sa plus sign, sai zama 2, 2 times 1 na sama, kaga muna da 2 ɗin a matsayin ansa. To idan muka haɗa waɗannan gaba ɗaya, kaga muna da 20, misali nan 26, 26 ya zama 29, kaga nan ga 2 akan 29 kuma ya zama 31. To don haka komai dai mun sani zai zo ƙarƙashin 30 ne. Sai mu ce 30 a sama, 31 a sama, 30 a ƙasa. Mun gama da wannan. Za mu iya rubuta shi ta hanyar cewa one whole number, so za mu ce one whole number 1 over 30. Ashe yanzu dole za mu gane cewa abinda muke da buƙata domin ci mu yi calculation na fraction shine kawai muna dai bukatan LCM. Idan muka yi LCM, komai zai zo mana da sauƙi. To shin ka gane me na koyar ɗin nan, ko kuma kana da tambayoyi? Idan ka gane, ga wani lissafi mai ɗan sauƙi sai ka yi 2 over 5 plus 7 over 9. Ka nemo ansar wannan fraction ɗin, ya ne zai zama? Mu gani, shin ka ga darasin da muka ce na LCM ne ko baka gani ba? Sannan ba na son numban ka turo su a matsayin 0 point wani abu waye waye, ba ma son irin wancan, ina so ya zama straight. To shin ka ji daɗi wannan darasi ɗin? Shin kana tambaya? Idan kana tambaya ko tsokaci, kakan iya yi mana shi a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka amfana, kakan iya yi mana liking, sharing da kuma commenting, sannan ka subscribing idan baka yi ba. Hakan ba ƙaramin supporting kake yi na wannan channel ɗin ba, ma'ana kana supporting growing in my new science school. Mun gode sosai da irin supporting, goyon baya da sauran wasu abubuwa na alkhairi da kuke yi mana. Mun gode sosai. Sai mu sake haɗuwa a cikin wasu darussan na gaba.